يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku kuke kama mu ta wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV. Lallai in ba a manta ba, muna yin karatu ne cikin littafinmu mai albarka mai muhimmanci mai taken matsayar Shi'a dangane da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Aujazul Khitab fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab. Kuma a baya mun yi karatuttuka da dama wanda yau za mu ɗora daga gabar da muka tsaya. A karatuttukanmu na baya mun tattauna ta hanyar shiga littattafan waɗannan mutane, wato 'yan Shi'a, don mu kawo irin abin da suke gani ko matsaya da suka tsaya mummuna dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da babbar tuhuma da suka yi wa sahabban na cewa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan sahabbai sun yi ridda in banda guda uku. To wannan ga jumlan sahabban kenan, gaba ɗayansu suka yi wannan tuhuma, suka toge mutum uku, wata riwaya ta toge mutum huɗu, suka ce su ne kawai ba su yi ridda ba. Mun kawo waɗannan maganganun daga littattafansu kuma mun musu raddi sala-sala, sanka-sanka a waɗannan tuhumomin nasu ta hanyar bin littafin da muke yi, wanda shine Aujazul Khitab fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab. Tuhuma ta biyu wadda waɗannan mutane suka yi wa jumlar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya ko biyu daga cikinsu ba, a dunkulen sahabban, ita ce wai sahabbai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ma ba suna nan ne a muminan kirki ba, a'a, sun shiga musulunci ne a zahiri, suka kuma kimsa kafirci a zukatansu, suka ɓoye shi, kuma ya zama a haka suka yi rayuwansu. Wai mafi yawan sahabbai haka suka gudanar da rayuwansu. Kaga idan tuhumar farko tana maganan bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun yi ridda, sun bar musulunci in banda mutum uku ko huɗu. To tuhuma ta biyu kuma tana nuna a'a, amma zamanin nasa ba su yi ingantaccen musuluncin da ake neman su yi ba, a'a, sun wanzu ne akan munafirci, kamar yadda ɗayansu yake cewa innahum damu majbulina ala tawashuhi ashiqaqi wa tarashuh an-nifaq. Da dai maganganunsu da muka karanta da kuma yadda muka musu raddi akan waɗannan shubuhohi, ko in ce akan waɗannan tuhumomi waɗanda ba su dogara akan ko ba su dogara da aya ko hadisi da ke tabbatar da haka ba, bal tuhumomi ne waɗanda aƙidun waɗannan mutane munana, aƙidun 'yan Shi'a munana kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa suka ƙirƙire su ƙirƙiran ƙarya, suka danganta su ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sahabban kuma sun barranta daga abin da aka tuhumce su da su. Sa'an nan kuma suka hakaito abin da cewa wai a imma ne suka tabbatar musu da haka, limamansu da suke da'awan cewa su ɗin nasu ne, su ma kuma nasu ne, wai su suka tabbatar da haka. Kuma lallai in ba a manta ba, a littattafansu mun kawo maganganunsu da ke nuna cewa a'a, waɗannan a'imma ɗin kam irin su Ali bin Abi Talib, irin su Al-Hassan, irin su Al-Hussein da sauran manya-manya jagorori na ilimi, musamman na farko-farkon nan daga cikinsu, tabbas suka abin da suka yi ta yi shine yabo ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suna nuna su muminan kirki ne, su mutanen kirki ne, su mutane ne na Allah, ba su kafirce bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yadda kuma suka kasance akan imanin da ake so bawa ya kasance a kansa, su ba munafikai ba ne, su kuma ba kafirai ba ne. Don haka sai ya zama abin da aka samu na tanakudi da warwaran juna tsakanin riwayoyinsu, ɗaya shine gaskiya, ɗayan kuma ƙarya ne, saboda abin da yake gaskiyan shine yake cikin littattafansu, kuma shi yake cikin sauran littattafan wato ƙungiyoyi ko kuma dukkan musulmai, na kyakkyawan yabo da aka samu tsakanin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa.
Wanda su iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ta yi wa sahabbai da kuma wanda su sahabban suka yi wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan shine faifai ko kuma fiska ɗaya daga cikin fiskoki biyu da ke cikin littattafan Shi'a, sa'an nan kuma shine kyakkyawan fiskan da take cikin sauran littattafan musulmai. Ɗayan kuma tabbas shine ɗaya fiska wadda ke nuna cewa waɗannan sahabban ba mutanen kirki ba ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai munafiƙai ne. Haka kuma bayan rasuwansa sun ma tattare wato kolinsu daga gabansa, suka ma bar addinin kwacakwam, suka koma cikin kafirci in banda mutum uku ko huɗu. To wannan shine mummunan fiskan da ya zo a cikin littattafan su kawai, ba za ka same shi kuma a sauran littattafan wato musulmai, duk da ƙungiyoyi da kuma tawajjuhat da bambancin fahimtoci da ake da su. Wadda za ka samu misali akwai Ahlus Sunna ta gefe guda, akwai wadda ake kiransu Sufiya, akwai Khawarijawa, akwai Mu'tazila, akwai ƙungiyoyi daban-daban waɗanda dai ba 'yan Shi'a ba. To idan ka shiga littattafansu kana so ka ga matsayansu dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ga shine irin matsayar da Ƙur'ani ya nemi kowane musulmi ya tsaya dangane da sahabbai ɗin, na son su da jin girmansu da falalansu da kuma jin matsayinsu, da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba musu, kuma shine masanin abin da ke cikin zuci, wanda ya san su ciki da bai, shine ya yaba musu kuma ya ce ya yarda da su, kuma duk wanda Allah ya yarda da shi ba zai fushi da shi ba. To lallai wannan ita ce matsayin sauran musulmai dangane da waɗannan sahabban, wanda ya saba da matsayin 'yan Shi'a. To a wannan darasi namu wanda za mu yi yau kuma za mu ɗauki wata matsayar ce ta daban a matsayin ta uku kenan, matsaya na uku daga cikin matsayoyin 'yan Shi'a dangane da jumlar sahabbai ko kuma ɗaukacin sahabbai ko mafi yawan sahabbai, ba ɗaya ko biyu daga cikin sahabbai ba. Wanda daga baya kuma za mu sake ɗaukan matsayin 'yan Shi'a dangane da sahabi Abubakar, matsayin 'yan Shi'a dangane da sahabi Umar, matsayin 'yan Shi'a dangane da Abubakar da Umar, matsayin 'yan Shi'a dangane da Uthman, matsayin 'yan Shi'a dangane da sauran mutum guda shida da aka musu albishir da aljanna, wanda in ka hada da Abubakar da Umar da Uthman, sa'an nan ka hada da Ali da waɗancan shidan, za ka samu cewa su ne mutum 10 da aka musu albishir da aljanna cikin hadisi guda ɗaya. Za mu ji kuma matsayin 'yan Shi'a dangane da irin Aisha radiyallahu anha da kuma Hafsa, wato wasu daga cikin uwayen muminai. Za mu ji matsayin 'yan Shi'a dangane da Mu'awiya. Haka dai za mu rinka ɗaukar ɗaya bayan ɗaya, musamman kuma wasu mutane wanda matsayoyin 'yan Shi'an ya fito fili, wato matsayoyin 'yan Shi'a munana da aƙidunsu ruguzazzu lalatattu munana akan waɗannan mutanen a ɗaiɗaikunsu, bayan kuma a dunkule mun ji matsayinsu kan kafirta mafi yawan sahabbai in banda uku ko huɗu, cewa sun kafirce bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma matsaya na biyu wanda suke nuna cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan sahabban ba su kasance akan kyakkyawan imanin da ake so bawa ya kasance a kansa ba, wai sun kasance munafikai masu ɓoye kafirci da bayyanar da musulunci. Sa'an nan kuma darasin da za mu yi a matsayin majalisi na uku shi kuma yana nuna cewa su 'yan Shi'a wai sahabbai a wajensu ba adalai ba ne. Sahabbai a wajen 'yan Shi'a ba adalai ba ne. In an ce mutum kuma ba adali ba ne, ana nufin fasiki ne, yana aikata duk abin da ya ga dama, yana saba wa umarnin Allah, yana kuma aikata hani da Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi bayi su hannu daga aikatawa, shi kuma yana irtikabu almanhi. A taƙaice su saɓanin sauran musulmai da suke jin cewa waɗannan sahabban tun da Allah da kansa masanin abin da ya ɓuya na zukatansu, masanin kuma abin da ya bayyana na ayyukansu, shi da kansa ya yaba musu a cikin littafinsa, sa'an nan kuma wanda ya fi kowa sanin addinin Allah, wanda kuma ya rayu da waɗannan sahabban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa ya yaba musu, ya cicciɓa matsayinsu, ya nuna darajansu, ya kuma nuna asosu. To dai tunda Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam suka yaba musu, ai kaga ku sahabban nan ba sa bukatan a samu mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku wanda za su zo bayan su sahabbai ɗin su ce a sahabban nan mutanen kirki ne. Saboda duk wanda aka ce masa adali a wajen malamin mustalahul hadith ko kuma malamin usulul fiqhi ko malamin shari'a, shine mutumin da ke aikata ababen da Allah ya umarnin a aikata su, yake yin sallah, yake yin azumi, yake yin zakka, yake biyayya wa iyaye. A taƙaice ababen da ake ce yayi yake ƙoƙarin yi, ababen da ake ce kuma mutum ya hannu daga aikata su Ya hannu daga shirka, ya hannu daga sata, ya hannu daga kisan kai, ya hannu daga zina, ya hannu daga ƙarya, ya hannu daga ababen nan masu yawa wanda in ka nazarci Ƙur'ani da sunna za ga cewa an ce bawa ya nisance su. To shi adali shine mai nisantan ababen da aka ce a nisanta, mai aiki da ababen da aka ce a yi aiki da su, sa'an nan kuma yake ƙara nisantan abubuwan da za su iya zubar masa da mutunci, ko da kuwa babu aya ko babu hadisi da ya yi hani akan wannan abin ƙarara. Duk abin da mutane suka ɗauka yana cikin kamalan mutum, yake ƙoƙarin yin aiki da shi, ya nisanci kuma kishiyansa. To wanda malamai suka gan shi da irin wannan sifa sai su ce wani adali ne. In ana neman wato a yi shaida, inda za a ce misali ku nemi shaidan mutum biyu adalai daga cikinku, in ka samu irin wannan mutum ka samu irinsa na biyu, shikenan in sun shaida yayi. Ko batun neman aure, ko kuma a batun bashi, in za a ba da bashi aka ce to a nemi shaidar mutane guda biyu adalai daga cikin ku musulmai. Haka a wurare da dama a lamarin kotu zaka ji cewa an ce a samu shaidan adalai. To in ka samu mutum mai irin wannan sifan shikenan. Sa'an nan kuma a riwayan hadisi ko ganin wata na ibadan azumi sai a ce ana so a samu adali ya gan shi, ko kuma a wajen ruwaito hadisin a samu adali ne mutumin kirki mai hadda ya ruwaito wannan hadisin, sai a ce to in dai adalai ne suka ruwaito, ma rawahu adlun tamu dabti muttasilu sanadi ghaira mu'allin wala shadh, in ya zama adali ne ya ruwaito shikenan sai a ce za a karɓi wannan hadisi din. To duk waɗanda ake cewa mutane ne adalai abun yabo, za ka samu mutum biyu ne, mutum uku daga cikin malamai a cikin littattafansu na hadisi, in maruwaitan hadisi ne suke ce a wane ai mutumin kirki ne. To kaga wanda Allah sukutum, Allah da kansa masanin abin da ya fake da abin da ya bayyana, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaba masa, ya faɗi darajansa, ya faɗi matsayinsa, shin kana buƙatan sai wani daga baya ya zo ya nuna maka cewa shi adali ne, shi mai matsayi ne, shi mai daraja ne? Don haka sahabbai ba sa buƙatan wannan. Shi yasa dukkan musulmai in banda 'yan shi'a sun tafi akan cewa sahabbai ɗin nan kulluhum udul. 'Yan shi'a su ne suka fanɗare, 'yan shi'a su ne suka zo da wata aƙida mummuniya, 'yan shi'a su ne saboda suna so su ƙi aiki da ayoyi da kuma hadisan da sahabban suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ƙirƙiro wasu abubuwa kuma su ce wai a imma sun faɗe su, suna so a yi aiki da su a bar hadisan irin su Bukhari da Abu Huraira ya ruwaito da sauran sahabbai suka ruwaito. Sai suke ce ai to sahabban ba su ma kamar kowa ne, ba za a ce gaba ɗayansu adalai ba ne, ai sahabbai kaza ne, ai sahabbai kaza ne, ai sahabbai kaza ne. Don haka tun da babban burinsu shine su watsar da abin da sahabban suka zo da shi na saƙon littafin Allah da saƙon hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Zur'atar Razi yake cewa idza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillah fa'lam annahu zindiq, wa dhalika anna al-kitaba was sunnah haqq, wa dhalika anna ma ja'a bihi as-sahaba min al-kitabi was sunnah indana haqq. Al-Qur'ani da sahabbai suka zo mana da shi, saboda sun karɓo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka miƙa shi ga al'ummar da ta rayu da su, su ma kuma tabi'ai da suka rayu da sahabbai sai suka miƙa wa tabi'ut tabi'ina, su ma suka miƙa waɗanda suka zo bayan su. Haka Qur'ani ya ta tahowa jilan an jilin, wannan set ɗin mutane su karɓo shi su koyo shi daga maluman da suke gabansu, haka har abin ya iso kanmu, kuma haka abin zai yi ta tafiya baya baya har ƙarshen duniya. To idan mutum baya so ya aiki da littafin Allah ko baya so ya aiki da hadisan da sahabban suke ruwaitowa, sai ya ce a'a to ai maruwaitan ba mutanen kirki ba ne. Idan kuma ka ce wanda ya kawo wannan riwayan ba na kirki ba ne, ko kuma wanda ya zo ya yi shaida a qadiyya kaza a kotu ba na kirki ba ne, kai qadh da jarh ga shuhud, to natijar da kake so ka kai zuwa gare ta ita ce lallai abin da suka zo da shi din na riwaya ba karɓaɓɓe ba ne. Lallai abin da mai shaidan ya zo ya ba da shaida a gaban alkali, tun da ka ce shi ɗin ba amincacce ba ne, ba adali ba ne, to lallai abin da ya ba da shaida ɗin ba ka aminta da shi ba, kuma ba abin a aminta da shi ba ne. Shi yasa yake cewa mu Alƙur'ani da sunna a wajen mu gaskiya ne, kuma su waɗannan ba su zo suke sukan sahabban da suka ba mu ko suka zo mana da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai don su soki wadda suka kawo mana wannan riwayan. Sai ya ce wal jarhu bihim aula, Ka soki 'yan shi'an da suke sukan sahabbai shi ya fi cancanta. Ya ce wahum zanadiqa, kuma su ɗinnan zindiƙai ne, munafiƙai ne. 'Yan shi'a kenan, ba sahabbai da 'yan shi'an suke cewa sahabban munafiƙai ba ne. To a taƙaice wannan tuhumar da zamu ji, wanda ita ce majalisi na uku a wannan littafi, shine inkaru shi'atil ithnai ashariyati li'adalati sahabati radiyallahu anhum, wanda shine al-majlisu al-thalith, majalisi na uku. 'Yan shi'a suna yin inkari, 'yan shi'a isnai ashariya masu limamai guda 12 suna musanta cewa sahabbai, Allah ya ƙara yarda a gare su, suna musanta kasancewar sahabbai adalai ne. To gabanin a kawo inda suka yi wannan tuhuma, inda suke nuna cewa a'a sahabban su ma su da wasunsu duk daidai suke, shine malam ya kawo maka abin da yake tabbace a cikin littafin Allah, yake tabbace cikin ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa su sahabbai ɗinnan mutanen kirki ne, su sahabbai ɗinnan adalai ne, su sahabbai ɗinnan amintattu ne, su sahabbai ɗinnan su ne suka cicciɓo suka karɓo shari'ar musulunci daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka miƙa ta ga al'umman da suka yi ta zuwa set set bayan su. Zai kawo maka wannan, idan ya tabbatar maka sai ya ce kuma haka sauran musulmai duk suka ɗauki sahabbai, sai dai kuma kash yan shi'a ithnai ashariya da wasunsu su kuma sun saba da wannan. Malam ya ce la yashukku muslimun fi anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hum umana'u hadhihi al-umma wa hamalatu shari'a wa naqalatuha ila al-umana'i min ba'dihim la yahtaju wahidun minhum ila tawthiqin aw ta'dil. Malam yake cewa la yashukku muslim, musulmin kirki baya shakka, baya taraddadi cewa fi anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajen jin cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abokan sannan da ya rayu da su, abokansa da ya rayu da su suka karbi addininsa, suka yi imani da shi, suka yi ta tallafawa, suka ba da gudumawa, suka fanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jininsu da dukiyansu, suka yi komi tare da shi. Sa'an nan har bayan rasuwansa suka wanzu akan musulunci, suka yi ta taimakon musulunci, har kuma Allah ya ɗauki ransu suka koma zuwa ga Allah suna kan wannan turba ta musulunci. To waɗannan dama su ne sahabbai, mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi wa mata alal islam. To dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abokansa, aminansa, ba wani musulmi da ke shakkan cewa sahabbai ɗin nan ba su ne amintattun wannan al'umma ba. Kowa ya yarda cewa sahabbai hum umana'u hadhihi al'umma, su ne aminai. In an ce mutum amini ne, mutum amini mai gaskiya, mai amana, amintacce, ba mai ha'inci ko kuma mai caccanza abubuwan da ya ɗauko na shari'ar Allah ba. A'a, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne aminai, amintattun cikin wannan al'umma a matakin farko. Kuma su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanzuwansu shi ma kuma yana kawo aminci wa al'ummar. Wato a zamanin da akwai sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ashabi amanatul li ummati, in dai sahabbai na suna nan a duniya ba su kare ba, to al'ummata tana cikin aminci. Yace fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, idan amana suka wuce, wadda a dalilin samuwansu aminci zai ci gaba da wanzu a cikin wannan al'umma. Yace to in sahabbai na suka tafi suka kare suka rasu, ata ummati ma tu'adun, abinda aka alkawarta al'ummata sai ya zo musu ya same su. To sahabbai su ne ko suna cikin sabuba da Allah yake kawo aminci cikin al'umma, kamar yadda kuma su ne amintattun wannan al'umma a mataki na farko. Hum umana'u hadhihi al'umma. In kuwa kana da wani saƙo da kake so ka miƙa wa jama'an da suke zamaninka ko wani bayanka, to ka ɗauke shi ka ba da shi wa amini, yadda ka ba da shi haka zai isar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wani daga cikin sahabbansa yake cewa aminu hadhihi al-umma fulan ibnu fulan. To a taƙaice sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in kana neman amintattu a cikin wannan al'umma a matakin farko su ne waɗannan sahabbai. Shi yasa Allah ya sanya su, ya zaɓo su, ya keɓe su don su zama hamalatu shari'a, Su suke ɗauke da shari'ar musulunci, su suka hardace ta, su suka riƙe ta, su suka yi aiki da ita, kuma su suka ciratar da ita daga ɗinsu suka ba wa ɗalibansu da suka rayu da su, su kuma suka sake miƙa wa waɗanda suke bayan su, su ma suka sake miƙa wa waɗanda suke bayan su, haka har lamarin ya kawo ya zuwa gare mu. Muna fatan kuma mu ma Allah ka ba mu sifar amana, mu ɗauki addinin kamar yadda muka koye shi daga littafin Allah, muka koye shi daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karantar da shi, mu yayata shi, mu isar da shi ga waɗanda suke zamanin mu, sa'an nan kuma mu isar da shi har ga ƙananan yaran da ko bayar da su mu za su ci gaba da isar da wannan sako a matsayin wato set na bayan mu wadda suka koya daga wajen mu. To dai sahabbai su ne suka karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nan gaddan tariyan, addini yana nan a sabonsa a lokacin, suka miƙa shi ga waɗanda suke bayan su. Wa naqalatuha, kuma su suka ciratar da shi, suka ɗauke shi, suka miƙa shi ilal umana'i min ba'dihim, ga wasu aminan wadda suka yi zamanin su a bayan su. Saboda in kana rayuwa a wannan lokaci za a samu masu shekaru da suka wuce ka, da masu shekaru irin tsaranka, da masu shekaru na ƙasa da kai, waɗanda su ne in ka koya musu aka fi zaton cewa ko bayan wucewanka za su sake isar da saƙonka zuwa ga al'umman da za ta zo a bayanka. Saboda dai ana nuna min lokaci, zan tsaya a nan. In muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu ɗora daga wannan gaba. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai ku biyo mu.